بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, yau dai 17 ga watan Ramadan, kuma kamar yadda iko na Allah ya gudana cewa duk rana irin wannan sai Allah ya kimsa wa 'yan uwa da cewa a zauna a yi tunanin babban lamarin wannan rana. Bai kamata 17 ga watan Ramadan ta zo ta wuce musulmi bai ji wannan tsumar a jikinsa ba, bai ji wata azama ta sha'anin sayyidul wujudi a tare da shi. Mashhadin manzan Allah ce yau, fagen shugaba ne yau, yadda aka bashi al-isra'u wal mi'raj da ba a taɓa ba wa wani makhluki wannan ba, to haka aka bashi ranar Badar da ba a taɓa ba wa wani makhluki wannan ba. Ya bayyana da wani abu na musamman, shi yasa shi kan ce bi Badarin wa Uhudin qad taballaja wan mahabihi badul firin kana min qablihi dajja. A filin Badar shugaba ya bayyana da wata siffa da duk ilimin mai ilimi sai ya zama bai gane komai ba. Abin ce kamar ban girma ne da jinjina, domin ba za ka ce ban gajiya ba, a ba gajiya a jikin wannan ƙwarai. Abin da ya yi a ranar Badar ba gajiya a jikin wanda yi wannan aikin. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To ka san shi sha'anin annabi irin wannan, wato duk sanda za a yi shi akwai wani mashadin da Allah yake buɗewa, ce ga ta sigar da nake so a yi magana. Haƙiƙa sha'anin yaƙin Badar ina da fuskoki daban-daban, gwargwadon abin da ka zauka a sirrin annabi, gwargwadon abin da zai fito kenan, gwargwadon sirrinsa da a lokacin Allah yake so a buso da shi a fito da shi, to abin da zai faru kenan. Lokacin da shugaba ya hijira, ka san akwai wani lissafi a rayuwar annabi wanda mutane gama garin suka kalle shi ya su ce to haka wannan tsari yake a iya iliminsu, amma akwai wani ilimin da ya wuninci wannan ilimin nasu. Sanda ya tafi hijira, bayan da ya fita da kuma kafin ya fita, duk sahabbansa wasu sun yi awon gaba, wasu sai da ya fita, haka aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. Wannan tafiya tafiya ce ta tashin hankali, ba tafiya ce mai sauƙi ba, tafiya ce wacce kowa galibinsu in suka je makwanciya suke rashin lafiya. Sahabban annabi lokacin da suka yi imani da shi, da yawansu mawadata ne, masu arziki ne, masu dukiya ne, amma ran da suka yi imani da shugaba sai suka gane dukiyar nan bata isa ta tsare su tsakaninsu da manzon Allah ba. Sai Allah ya kawo mashadin yin hijira. Shikenan za a yi hijira, wannan yana da kuɗi ya fi biliyan 2, wannan yana da kuɗi ya fi miliyan 100, wannan yana da kuɗi gashi nan da kadarorinsu. Amma yau Allah ya ce sayyidul wujudi zai tashi daga Maka zai koma Madina. Haka suna ji suna gani suka bar wannan kuɗin saboda sun fi san annabin akan kuɗin, suka bar shi haka suka tafi. Ba wanda ya tafi da wani abu, ba wanda ya tafi da komai, dukiyarsu kaf sun bata maka. Kenan suka je suka tadda mutanen Madina, su kuma mutanen Madina su ma ɗin ba mutane ne da suka fice a cikin samun dukiya ba. Dama garin su ma Yasriba ake ce masa, garin wahala ne, gari ne na kunci, gari ne da ba su da komai. To wa'annan sun ban nasu gaba ɗaya, suka je suka haɗu da su, su kuma suka kuma a kaɗan ɗin nasu suka kuma rabawa, suka raba tare da su. Saboda haka yanzu a lissafin mutanen duniya, to yanzu an shiga matsalar tattalin arziki a wannan da'ira Muhammadiyya.
A iya lissafin mutane ba, a iya abin da ɗan adam yake lissafawa da abin da yake gani. Amma shi shugaba da yake da mashadin inna fatahana laka fathan mubina, wanda yake da mashadin da Allah yake ce da shi kulli azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina ummatikunna, ku zo in baku, wanda yake cewa tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura. Annabin da yake da wannan abun Allah, ai wancan lissafin zai sauka dole, saboda shi yana tare da sirrin Allah, wanda za a zo da mafatihu kunuzul ardi a saka a jikin hannunsa sallallahu alaihi wasallama. To a wannan mashadi na fili ya tabbata cewa an samu yanayi na sha'anin tattalin arzikinsu ya kuntata. To kuma shikenan wannan dukiya da sahabban annabi suka bari a Maka, kafiran nan sai suka dinga ɓarke kantunansu suna kwashe ta. A je gidan sahabi a burkice gidan a kwashe kayansa, shi kuwa yana can Madina gurin shugaba. To wannan ya haifar da cewa lallai musulmi fa ba fa ido kuma za su sa ba, yanzu za su ga to wannan dukiyar tamu da kuka mallake kuka ƙwace ta ta ƙarfin tsiya a hannunmu, ta ya za mu karɓo abinmu mu da ita? To wannan tunani na farko kenan. Wata rana shugaban talikai ran da i wata 17 a Madina, watan Rajab kenan, sai ya ce da Abu Ubaidatu bin al-Jarrahi, ka shirya gobe za ka fita, za ka je ka tari tawagar Qurayshawa da kayan kasuwancinsu da suka fito daga Ɗaifa, ka bi hanya ka kama su ka karɓo wannan dukiyar ta hannunsu. To shikenan ya gama shiri, gobe ya zo za a yi sallama, shugaba zai tura shi. Malam sai mashadin mahabba ita so masa, tun da idosa kuka ɗauka aka yi mutuwa ma zai yi, saboda ganin shugaba kurum, da abin da ake kiran shi jazbu da waliyai suke kiran wannan soyayya annabi ce ta taso masa, wanda shugaban da kansa ya ce to wannan ku ƙyale shi, a ƙyale shi ya zauna, kai Abdullahi dan Jahashi zo ka hau kan mukaminsa ka tafi. Shi sai aka bar shi saboda tsananin muhabba, mashadin annabi ya gani malam ya dinga rusa kuka, ya dinga kuka. Shugaba ya ce in ya tafi ma ba zai iya amfanin komai ba, wannan ƙyale shi. Ya zauna. Sai aka tura Abdullahi bin Jahash. To da aka tura Abdullahi dan Jahash a wannan sariya, sai ya zama sun haɗu da tawagarsu malam, sai suka gamu da su a tawagar mutane ne kamar mutum huɗu suka jawo ayarin wannan kasuwanci, da Amru, a wato abin nan Amru al-Hadrami shine na farko, da kuma wato Naufalu dan Mugirata, da kuma wato wanda ake kiransa shine Amru al-Hadrami, da ainihin wato su dai huɗu ne wanda suka ja wannan tawaga. Sai da lujudi ya aike su. To da suka gamu da su sai zama yarjejeniya ba za ta yiwu ba, wani zaman mu'amala mai kyau ba zai yiwu ba. A nan dai rigima ta tashi, sai da aka kashe Amru al-Hadrami. To da aka kashe shi, to wannan kisa ya yi wa Ƙuraishawa zafi a zuciyarsu. Ya musu zafi a cikin zuciyarsu. Saboda haka suka ga cewa Amru bin al-Hadrami duk matsayinsa a cikin mu, yanzu ga wata sariya ta zo an kashe shi, dole sai sun je sun ɗauko fansa sun kashe sahabban annabi gaba ɗaya. Wannan ɗigo na farko kenan. To shikenan lokacin da aka ƙara wata 2, manzon Allah yana da wata 19 a cikin Madina. To shikenan su Qurayshawa sun tura sarkin Makka da dukiyarsu da ba su taɓa tara dukiya a duniya mai yawan wannan ba, domin Duk sun kori sahabban annabi, duk sun kwashe kuɗin sahabban annabi, yau duk suna hannunsu, da nasu sun haɗa. Kowace kabila ta cikin Makka ta ba da dukiyarta, a tafi a je a yi oda a ƙasar Sham a kawo musu. To wannan dalili fa ya sa shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya tura mutane guda biyu, da ainihin Dalhatu ibn Ubaidillah na farko kenan, sannan da ɗan uwansa wani sahabi, su biyu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tura su, ya ce su tafi su je su tari su nemo labari me ake ciki, da shi da Dalhatu ɗan Ubaidillah da Sa'idu bin Zaidin, duk mubashiruna bil jannati ne wannan. Sai ya ce su tafi hanya. To da suka tafi har shugaba ya fita Badar ba su dawo ba, saboda suna can kuma wani abin ya tsare su ma a can. To suna ta binciken hanya dai ya ake ciki, aka tabbatar cewa fa wato Abu Sufyan ina tare da dukiyar nan ta Qurayshawa, gashi nan kuma zai dawo. Saboda haka wannan dalilan guda biyu su suka sa Qurayshawa suka fito. Saboda haka ranar 17, ranar Juma'a, ran 17 ga watan Ramadan, wato shekara ta biyu daga hijiran manzan Allah, a farkon watan miladiya, watan Januwari, a wannan wata manzan Allah ya fita. A wannan watan shugaba ya je wato ya je Badar, kuma a wannan rana aka yi wannan yaƙi na Badar, shekara ta 624. Manzan Allah ya fito tun farko-farkon wata, bai isa ba sai ranar 16 ga watan Ramadan. To ranar 17 a ran aka buga wannan yaƙi, a ran aka yi yaƙin. Saboda tafiyar da manzan Allah ya yi, ya yi tafiya ta kilomita 150 a ƙafa. A ƙafa malam. A watan Ramadana kuma ga kaifin rana, ga zafi malam. Wannan shugaba da azima yake malam. To ranar Juma'a aka yi haka. Saboda haka Abu Sufyan ya ji labarin shugaba fa ya fito, hankalinsa ya tashi. To yanzu shi da yake da mutane ƙwaya 40 kawai, idan annabi ya zo yitar da shi ya zai yi? To sai ya kirawo Dumdum, ya ce da shi abinda za a yi, ka zo a yi tsada da kai, kai maza ka kama hanya ka tafi cikin garin Makka, ka gaya wa Qurayshawa muna cikin tashin hankali, su kawo ɗauki. In shugaba ya gamu da, ya ce in shugaba ya gamu da shi, wannan dukiya ta koma Madina malam, an gama. Shikenan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa, a ina ganin ga Abu Sufyan nan da dukiyar Qurayshawa, ku yi ƙoƙari kowa ya fito mu tafi, ku fito mu tafi, wataƙila Allah zai ba ku dama mu karɓo dukiyar nan gaba ɗayanta. Abinda kawai shugaba ya gaya wa sahabbai ke. To da haka waɗansu suka fito, wasu kuma tunda ba azima ya nuna musu ba, sai suka yi zaman su, to shikenan ku zo mu tafi. Aka fito aka tafi. To Abu Sufyan ya ji labarin fitowar manzo Allah, sai aka dumdumu ya ce da su, a je a gaya wa su Abu Jahil ga fa halin da yake ciki, su kawo ɗauki. Shikenan da ya je gaya musu, sai ina gaya musu aka shiga mitin mala cewa duk wani shugaba na Qurayshawa ba a yi masa lamunin ya zauna a gida ba, ya fito da shi za a taho. Duk wani sadauki mayaƙi ba a yi masa uzuri ba sai ya fito. Duk wani gwanin iya yaƙi da harbi da takobi da kibiya da yaƙi da takobi, kowa ba a yi masa afuwa ba sai ya fito. Saboda haka suka tara ayari mai yawa, A cikin tawagar nan ta Qurayshawa babu wanda ba a yi ragin ɗaka ba. Mutum ɗaya ne bai je ba, Abu Lahab shi ne bai je ba. Dan Atika ta yi mafarki cewa ta ga ana yanka mutane fa, ta ga manyan Maka za su shiga wani rami ba za su fito ba, da haka za su gamu da shugaba ne malam. To shine ya firgita ya ce shi dai ba inda za shi. Saboda haka aka samu wani ya biya kuɗi mai yawa ya wakilce shi aka tafi. To Qurayshawa sun fito da wani irin ƙarfi da ba su taɓa fito da ƙarfi kamar wannan ba. A wannan rana sun fito da mutum 1000, mayaƙansu mutum 1000 ne a ran nan, masu silke mutum 600 ne. Duk wanda ka gani jikinsa akwai kayan sarƙa wanda in ka sara mata takobi ba za ta kama ba, in ka harbe shi da kibiya ba za ta kama ba. Sannan suna da dokuna guda 100. Sannan akwai 'yan ƙasa wanda su kuma wato su ma kayan silken ne a jikinsu mutum 100. Shugaban wanda aka maɗaukin tutarsa a ran nan shine Sa'ibu ɗan Yazidu, ce shi zai ɗau tuta. Duk da shi wannan ka faɗe shi kuma ya kace radiyallahu anhu, saboda kuma ya dawo kuma ya imani da annabi. Suka fito da raƙuma guda 700 wanda a ciki kullum za a ɗauko guda 10 a yanka a yi abinci a cinye su. Duk sai an cinye 10 nan, gobe ma 10 za a yanka, jibi ma 10 za a yanka. Sannan aka tanaji riƙaƙƙun mawaƙa na 'yan iskan mata irin karuwan nan. To an tanaji tawagarsu wanda ana tafi ana kiɗa ana shan giya. Saboda abin da isa ran nan a wani irin takama suka fito, suna da niyyar za su karɓo dukiyarsu, sannan za su je su ɗauko fansa ta kashe Amru Alhadarami da aka yi. Saboda haka wannan abin biyu ya sa sun fito a cikin takama. Abu Jahil gaba ɗayan jikinsa kayan gwal ne a jikinsa. An ce zoben da yake hancin taguwarsa, dukiyar in an kiyasta miliyoyin kuɗi ne a cikin iya abin da aka sa a hancin taguwarsa kurum. Suka fito suna takama. Ubangiji ya gaya wa manzo Allah ya ce, wala takunu kallazina kharaju min diyarihim badaran wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Da ayat takama suka fito, ashe ba za su koma gida ba. Saboda haka sai suka yi wani shiri. To gashi za a fita yaƙi, yaƙi kuma akwai cin kuɗi. To wasu waye za su ɗau nauyin tafiyan nan har a je a dawo? Sai suka ware mutane guda 12 daga gaggan masu kuɗinsu, su ne kullum akwai yadda kowa zai ɗauka. Na farko Abu Jahil shine zai fara ciyarwa, sai Utubatu da Shaibatu ibn Rabi'a, sai Hakimu ɗan Hizamu, sai Abul Buhtari, sai Zam'atu ibn al-Aswad, sai Ubay bin Khalaf, sai Umayyatu bin Khalaf, sai Nadr bin al-Haris, sai Munabbahu da Nabihu ‘ya'yan Hajjaji. Wayannan mutum 12 nan su ne a kuɗinsu za a je, a kuɗinsu za a dawo. Ubangiji ya saukawa da manzo Allah ya ce, innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Ka gansu can wasu kafirai sun fito da dukiyarsu, wai za su ba da dukiyarsu dan a zo a hana haɗuwa da kai, a kasa yin imani da kai. Allah ya ce fa sayunfiqunaha, na yi musu izini su ta fito da kuɗin. Summa takunu alaihim hasratan, amma jari suka zuba na asara wala. Summa yughlabuna, idan dukiyar ta kare kuma duk sai kayan kasu ba su dawo gida ba. Allah ya ga manzo Allah haka. To sai shugaba shi kuma yaya ƙarfin tanadin tsaron nan? Shi adadin mutanensa su 313 ne. 313. Wannan su ne mutanen Annabi Muhammad.
Kuma ya san kafirai su 1000 ne. Da ya fito dama, da zai fito ya saka zatul fuduli a jikinsa, shi ma rigar sarƙa ya sa a ran sunanta zatul fuduli. Sannan ya ɗaukan sakalinsa azubu ya rataya da ita ya fita a ran nan. Sannan ya sa kwalkwali a kansa. Allah ƙara masa tsira da abu. To da ya fito ya ga sahabbansa su 313, ya irga su ya ga 313, ya sahabbai suka ga yana wata irin munna da ba su taɓa ganin ma ya munna irin wannan ba. To daga nan za ka gane shugaba ba irin lissafin ka ne da kansa. Ya fi ƙarfin lissafin duniya malam. Yana kafirai fa su 1000 ne fa, amma yanzu ga sojojinsa guda 313. Yana wata irin munna, ya Rasulallah, wata irin munna ce wannan? Ya ce ai adadin ne ya kai yadda nake buƙata. Ce a ce adadin sahabban ɗaluta kenan wanda ya tsallake kogi da su, su ma yanzu su Allah ya ɗebo min zan fita da su Badar. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya fito su 313. To sahabbansa gida biyu ne, akwai mutanen Makka muhajirai kenan, akwai 'yan Madina kuma. To sai zama 'yan Madina tun da garinsu ne su 207 suka fito. To guda nawa za a ƙara su zama 313 kenan? Kaga 106 za a ƙara, 106. To adadin muhajirai kenan 106, su kuma mutanen Madina 207. To saboda haka to kayan tawaga kuma na cin abinci fa da za a tafi ga baki ɗaya, shugaba raƙuma 70 aka fito da su, su kuma kafirai sun fito da guda 700. 700 fa, shi kuma nasa guda 70 ne. Saboda haka kuma 70 ɗin nan za a rarraba su, kowa ya hau, kamar mutum uku su hau raƙumi ɗaya, kamar mutum huɗu gwargwadon girman jikinsu su hau raƙumi guda ɗaya. A haka aka shirya su. To bayan shugaba ya yi wannan shiri na sa waɗannan kaya, ya ɗauki takobinsa ya rataya kenan. Da aka fito ana tafiya an zo Zulhulaifa, sai ya ce a tsaya. Aka tsaya tak, shugaba ya fito ya ce duk yaro ya koma gida, in dai baka da shekaru ka koma gida. Usamatu ɗan Zaidu koma gida, Rafi'u ɗan Khadiju koma gida, Bara'u ɗan Azibu kai ma koma, Usaidu bin Zuhair shi ma ya koma, Zaidu bin Arqam shi ma ya koma, Zaidu bin Sabit shi ma ya koma gida. Sannan Umairu ɗan Abi Waqas shi ma koma. Ai shi da Umairu ina yan ana cewa ya koma, da ya fito sai je gaban shugaba ya durƙusa, yace ka taimake ni ya Rasulullah, kar ka mai da ni gida. Ya dinga kuka. Shugaba ya ce shige mu tafi. Ya masa izini, ya ce shige mu tafi. Ya kuma saura ce su koma gida. To kuma sannan za a tafi ga a cikin 300 nan da 13, to ga mutum takwas kuma duk uzurai sun hana su tafiya, wanda babu wanda zai iya tafiya a cikinsu. An rage mutum takwas, sun dawo 305 kuma. To saboda haka sai ya zamanto ba a tafi da su ba. To wayannan raƙuma guda 70 wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tafi da su, to kowa za a rarraba gwargwadon yawan mutanen. Dokuna ku ƙwaya biyu ne dama, ƙwaya biyu ne kacal da su aka fito. Sannan akwai babbar tutar shugaba, farar tutar, to ita sai idan kawo Mus'ab ibn Umair. To sai ya ce Imamu Ali shi kuma ya ɗauki Tuta ta farko wacce shugaba ina nan na gabansa kamar ɗan mori kenan. To a ran nan nan ne mukamin Sayyidina Ali. Ya ɗau baƙar tutan nan wacce aka rubuta sunan shugaba a jiki. To sannan ɗaya sai manzo Allah ya kira wani mutumin Madina, yace kai ma riƙe ɗaya kujeru kai da imamu. Sannan sai kuma tuta ta uku wacce ita kuma a ƙarshen tawaga za a sata. Yawwa, tana hannun wato a Kaisu ɗan Abi Sa'sa'a al-Ansari, shi aka bashi wannan. To shikenan manzo Allah ya fito, kuma ga magana ta zama biyu, ga ainihin Abu Sufyan, ga su Abu Jahil sun fito wajen suwa manzon Allah zai nema a ciki. A nan akwai zuzzurfan ilimi na sha'anin halar annabi, akwai zuzzurfan muradin Allah tare da wannan shugaba. Dukkaninsu sahabban nan tunaninsu a yi maza a san yadda za a yi a kama Abu Sufyan. Mutane 40 ne kawai a hannunsa, da a kama su su zama bayi, a tafi da dukiyar nan Madina an huta ba rigima. Can kuwa su Abu Jahil mutum 1000 ne mala, da kayan yaƙi na ƙare dangi a gurinsu, kuma ba dukiya a nan. To ina ake so, ina za a nufa? Allah yana cewa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Na ai Allah yana nufin ambatan annabi sai ya tunkare tun daga nan, sai ya tunkare har samaniyar duniya, tun daga bangon gabas sai ya tunkare da bangon yamma. Don haka Allah ya ce ni ban yadda haɗu da Abu Sufyan ba, kayan yaƙin za ku gamu da su, su Abu Jahil za a gamu da su, haka ku yi haƙuri. To shugaba sallallahu alaihi wasallam tunda an fito ya kuma gaya wa sahabbai cewa ɗayan rundunar nan guda biyu fa sai mun gamu da ɗaya dole. Kuma shugaba ya san ba za a gamu da Abu Sufyan ba mutlaqan, ya san wayancan nan ne muradin Allah, nan ne nan za a je. To farko shugaba sai kira Basbasu dan Amru da Adiyu ibn Abu Zagba, sai ya ce su tafi su bincika hanya me ake ciki. To da suka tafi suka je zuwa wani tudu a Badar ɗin, sun je Badar suka tsaya. To suna ta tunanin leƙen asiri dama aka tura su su gano mai ya ina labarin Abu Sufyan. To shikenan shi Abu Sufyan ashe jin wannan labari ya kama hanya ya tafi can wata hanya kuma ya kauce inda za su gamu da shugaba. To amma an samu labari cewa ai nan gurin zai biyo, ta nan zai zo, domin suna zaune da shi basu dan Amru da wannan sahabi Adiyu bin Abu Zagba, suna zaune suna ta tunanin ya za a samu labari. Ya suka ji wasu 'yan mata suna hira, ɗaya tana cewa kin ga ina bin ki kuɗi ko? Eh, na san kina bi na, to ki bari gobe fataken nan za su dawo, za su sauka a nan, an suka sauka zan musu aiki, an na samu kuɗi sai in biya ki bashin da kike bi. Ba labari ya zo ba, sai suka tayi suka dawo, suka dawo suka gaya wa manzo Allah cewa tabbas Abu Sufyan zai zo Badar ne. To nan fa shugaba sai aka tafi. To amma a wannan gurin sai shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da sahabbansa, ashiru alayya, ya ce ku bani shawara, in ji shugaba, ya ce ku bani shawara. To su a lokacin sai suke tunanin cewa manzo Allah yana nufin in an ba da shawara ƙwaya ɗaya ta yi, ashe ba haka ake nufi ba. Sai manzo Allah ya ce ku bani shawara, ya za a yi, ya kuke gani, dole wa'anne za mu fuskanta, neman su Abu Sufyan za mu je mu kama su, ko kuma mu dimfari su Abu Jahil ɗin nan.
Sai Sayyidina Abubakar ya tashi ya ce, ya Rasulallah, ba wata magana sai abin da ka yanke hukunci. Idan so kake mu je mu nemi Abu Sufyan, a je a yi haka. Idan su Abu Jahil kake nufin mu je mu dimfara, mu je mana. Sai zauna. Sai na Umar ya tashi. Amma kan sai na Umar ya tashi, shugaba sai kuma cewa ashiru alayya, ku bani shawara. Sai na Umar ya tashi ya faɗi irin abin da sai na Abubakar ya faɗa. Shugaba ya ce na'am. Ya ce ku kuma bani shawara. To ashe akwai abin da annabi yake nufi, akwai abin da yake nufi. A lokacin yana nufin mutanen Madina yake so su yi magana, saboda an yarjejeniya da su. Mutanen Madina sun gaya wa shugaba cewa muddin muna raye kana cikin Madina wani ɗan adam ya zo ya taɓa ka, wannan ba dama. To manzo Allah ya san an yi haka. To yanzu kuma ba a cikin Madina ake ba. Har yanzu wannan alƙawarin nasu yana nan, ko za su ta'alili da cewa ai tunda mu ba a Madina ba ne, gaskiya mu ba za mu iya wata magana ba. To shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ba da shawara. To malam sai da na Sa'adu ibn Mu'az sai ya daga hannu. Sai shugaba ya ce tashi kai magana. Wannan matsayinsa a cikin mutanen Madina kamar matsayin Sayyidina Abubakar ne a mutanen Makka. Duk wanda ya kwane tashi a Madina ya san Sa'adu dan Mu'az ya sha kansa. Shi kuma ya sallama wa annabi sama da duk tunanin mai tunani. Shine wanda ran da iwa fati saboda sallama wa annabi, al'arshin Allah ma girgidi ya dinga yi.
لا إله إلا الله.
Shi wannan Sa'adu dan Mu'az din, abin da ku yayi din ko a nan zaka ga ya cancanta ai hakan dama. Sai yake cewa wallahi laka annaka turiduna ya Rasulullah. Yace na gane wata magana, na lura kamar mu kawai kake jira mu yi magana ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce ajal, ya ce ƙwarai kuwa abin da nake nufi kenan. Sai Sa'ad dan Mu'az ya ce amanna bika wa saddaqnaka wa shahidna anna ma ji'ta bihi al-haqq wa adainaka ala zalika uhudan wa mawasiq. Yace mun yadda, mun imani da kai, mun gazgata ka, kuma dukkaninmu nan mun yadda abin da ka zo da shi, mun baka alƙawari, alƙawarin kuma ba na cikin Madina ba ne, in a ƙarƙashin ƙasa ka shiga nan za mu shiga mu je mu kare ka. Ce mun bi ka ya Rasulallah, ala sam'i wa ta'a, ka faɗa za mu ji, an kace a yi za mu yi. Ya ce famdu ya Rasulallah, eh zarce zarce kan lamarinka ya Rasulallah, fa nahanu ma'aka, muna nan tare da kai. Fa wallazi ba saka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, lawista aradta bina hazal bahra, inda zaka kutsa da mu ƙarƙashin maliya, la khuznahu ma'aka, wallahi sai mun shiga tare da kai. Ma takallafa minna rajulun wahidun, wallahi mutum ɗaya bai sai saba ma ba a cikin mu. Sai ce wa ma nakarahu an talqa bina aduwana gada. Mu muna gaya maka ya Rasulallah, ba ma jin tsoron ka gobe kar mu nemi su Abu Sufyan, mu tafi mu dimfari su Abu Jahil, ba damuwa, mu dama mun fito akan haka ne. Sai yake cewa da shugaba, inna lasuburun indal harb. Ce ya Rasulallah, in dai ga ka, to wallahi a fagen yaƙi ba za mu juya ba. Sudukun inda liƙa, zamanin haɗuwa mu ba sai mun yi ɓuya ko mun yi kwantan ɓauna ba, wallahi za mu gamu da duk wanda bai yarda da kai ba, za mu tunkare shi. Sai yake cewa la'allallaha yurika fina ma tuqirru bihi ma taqirru bihi ainuka. Sai in Allah ya da gobe in muka haɗu, idan muka yi aron gama da kafiran gobe, Sai ka yi farin ciki da mu gobe. Aka yi fada. Ya ce fasir bina ala barakatillah, mun bi ka kai da fata ya Rasulallah, ka tafi duk inda kake so ka samu, je ka samu. Malam, ka ji yadda ake imani da shugaba. To shikenan, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam sai i farin ciki. Shugaba ya jinjina wa wannan bawan Allah malam, wanda shine idan ba shi da lafiya zaka ga shugaba musamman ya tafi ya je ya duba shi har gida. Allah ƙara mana albarkarsu. Sai shugaba ya ce abshiru, ku yi albishir, ku yi farin ciki, fa inna Allah wa'adani ihda ta'ifatai. Kaji abin da shugaba yake cewa, Allah fa yayi mun alƙawarin fa ɗaya daga cikin rundunar nan guda biyu dole fa sai mun gamu da ɗaya. Wannan ladabi na shugaba kenan da iya muhaɗaba da mutane. A sabiƙin ilimin Allah, shugaba ya san ba za a gamu da su Abu Sufyana ba. Abu wannan kuɗin ba su Allah yake nufi ba. Manzo Allah ya ce immal iru wa imman nafiru, imma wannan taguwa, wa'annan kayan kuɗi, ko kuma wa'annan mayaka na tashin hankali. To shikenan, Abu Sufyan da ya ji labarin haka sai ya ƙi zuwa Badar ɗin, sai ya tsallaka can ta wajen kogin Maliya sai ya gudu. To yayin da ya tabbatar sun tsere ba za su gamu da shugaba ba, sai ya aika wajen Ƙuraishawa ina cewa irji'u, ku dawo gida, kowa ya taho gida. Sai Abu Jahil ya ce wallahi la narji'u hatta narida Badaran. Yace a gaya wa Abu Sufyan ba za a dawo ba, ba za a dawo ba sai sun je Badar, in ji shi. Domin ita Badar ɗin dama a lokacin ai wata kasuwa ce da ake haɗuwa shekara-shekara, ƙabilun Larabawa suna zuwa gurin. To sai Abu Jahil ya ce sai an je Badar ɗin tukunna. Ya ce za su zauna kwana 3 ana yanka raƙuma, ana cin abinci, ana shan giya. Ya ce duk Larabawan duniya ya sun ji labarin mun fito mun gagaru duniya, ashe su za a gagara a ran nan, sai ba su dawo gida ba. To labari ya je gun Abu Sufyan cewa Abu Jahil ya ce ba za a dawo ba. To sai Abu Sufyan ya faɗi wata kalma, yace haza bagayun wal bagayu manqasatun. Yace abinda Abu Jahil ya faɗa zalunci, kuma shi zalunci duk mai yin sa ya tawaya. Sai Abu Sufyan ya ce duk waɗanda suka fito ɗin nan fa sun fito ne don su tserar da dukiyarsu. To dukiyarsu ta zo gida, kai kuma ka ce sai ka kai su an yaƙi da su. Ya ce ka zalunce su. To yayin da shi Abu Jahal ya ce ba za su dawo ba, to a gurin sai Banu Zuhura, kabilar Sayyida Aminatu Az-Zuhuriya, su waɗannan sai suka ce to su gaskiya wannan ra'ayin na Abu Jahil ba za su bi shi ba. Su sun fito ne don su kare dukiyarsu, kuma labari ya zo dukiyarsu ta kai gida, to su ba su a cikin wannan hautsini kuma za su koma gida. Da aka suka zare jikinsu su wajen 300 suka koma gida. Wata ruwayar aka ce su 100 ne suka koma gida. To shikenan, to tunda shi Abu Jahil ya wajabta sai an tafi, to sai aka kama hanya, aka kama hanya aka tafi. To ga Abu Jahil na tahowa, ga shugaban halitta yana ina tafiya malam, za a isa Badar. To shikenan, Qurayshawa suka zo, da suka zo sai suka sauka a gaba ta farkon Badar mafi nisa. Shugaba da izo inda isauka sai ya zama wato su sun kare can hanya inda tsandaurin ƙasa ne. Shugaba kuma inda isauka sai ya zama gabaki ɗaya sahara ce a gurin. Idan mutum yana tashi in ya taka sai sahara ta zo gwiwarsa nan gurin. To wannan fa sai suka gane nan fa ba fa masauki ba ne nan gurin. To shikenan, a wannan daren shugaba ya lura da abin da yake faruwa.
Sai ya ce da sahabbansa, suka ce nan gurin ba zai zaunu ba ya Rasulallah, kafa limewa take yi, an do an hau doki sai kafarsa ta zurma ciki, raƙuman nan kafarsa ta shige ciki. Sai ya ce da su ba komai, ba komai. Ai malam, a daren nan Ubangiji ya sheƙa ruwa a gurin nan, sai da ta dawo sai kamar siminti gurin ya dawo. A daren aka zubo da ruwa, wannan ruwan gaba ɗaya sai ya tafi ya je ya narka ƙasar da kafirai suka sauka a gurin kuma. To shikenan sahabbai suka samu ruwa, suka samu wajen da za su dinga shan ruwa da dabbobinsu da komai. To ai dama jira ake ɗan wani lokaci ne ai za a zo a fara bugawa. To shikenan. To bayan an sauka a wannan guri, sai abu su a shi wancan sahabi mai girman darajar nan Sa'ad bin Mu'az sai ya zo ya ce ya Rasulallah, to gaskiya tunda mun zo nan kuma alama ce an yaƙi ne a nan gurin za a yi shi, saboda ga su Abu Jahil sun hallara, mu ma ga mu mun zo, ba inda za a yi arabu yanzu sai an raba tsakani. To yanzu abin da za mu yi ya Rasulallah, ina so a gina maka arish, a yi maka rumfa, a yi ma wani ɗaki, wata bukka da za ka shiga, ka shiga ciki. Idan ka shiga, mu kuma mai tanadin nagartaccen doki za mu samu, za mu ajiye shi a bakin nan gurin. Duk inda doki yake za mu samu shi, za mu kawo mu ajiye maka nan. Ya ce domin ba mu da yawa, su Abu Jahil masu yawa ne, kuma za mu fara buga yaƙi da su. Ya ce ɗayan biyu ne zai faru, idan mun fara yaƙi da su za mu iya gamawa da su gaba ɗaya, wannan shi muke fata. Yace kuma zai iya yiwuwa ana fara yaƙi duk za su kashe mu. Yace idan sun kashe mu ya Rasulallah, za a yi wannan rumfa inda farko ba za su ganka ba. Idan duka mun fara mutuwa, to ka hau dokin nan ka koma Madina.
الله.
Sai ice domin ya Rasulallah, sanda ka ce a fito wasu ba su fahimci kana nufin lallai a fito ba, kuma wallahi rijalu ne masu ƙarfin sanka ne, da mu da su ɗaya bai ɗarawa ɗaya ba, mumine ne na Allah suna can a gida. Saboda haka sai ka koma gurinsu, ka je a sake ci gaba a ɗora daga inda muka tsaya. In ji wannan bawan Allah mala akwai babban lamari a tare da shi. Ce haka za mu yi. Yace mu je a maka wannan, a sa maka. Sai shugaba alayhi salatu wassalam sai ya dafa shi, sai ya ce yaqdillahu khairan min zalika ya Sa'ad. Yace ina gaya maka wallahi Allah alheri zai yi, abinda duk ka faɗa ɗin nan to na alkhairin Allah zai yi, ba abinda kake faɗa ko za ku mutu a nan ba, kowa sai mun koma gida ne, kowa sai ya koma gida, ko su dubu ne ko mu kenan, wallahi mun fi ƙarfin wayan nan. To shikenan aka wayi gari. To a wannan ranar da aka yi haka, ranar Alhamis ne. To magariba na yi, sai Imamu Ali ya ce sai na ga Sayyidul Wujudi ya je kusa da wata bishiya, ya ce Allahu Akbar. Ya ce billahi lazi tun da i fara sallah da magariban nan bai daina sallah ba har alfijir ya keto. Kaji wani mashadi mala, sai wannan annabi da mukami yake mala. Yace da idin ga sallah gobe fa fagen daga zai shiga, amma da idin ga sallah ya ce abin da kawai nake jin yana cewa ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, abin da yake kira kenan. To shine bayan da safiya ta yi za a fara bugawa, sai shugaba yake cewa Allahumma hazihi quraishun qad aqbalat bi khuyala'iha wa fakhriha tuhadduka wa tukazzibu rasulak, Allahumma fa nasraka allazi wa'adtani. Ce ga qurayshawa nan sun taho suna jin kansu suna takama, ke ya Ubangiji, Jayayya fa suke da kai, suna ƙaryata annabinka. Ya Ubangiji, fa nasraka allazi wa'adtani, nasararka da kai mun alƙawari, ya Ubangiji. To ya dinga yin haka. Sayyidina Abubakar yana kallon shugaba a cikin arishu, saboda a lokacin shugaba ya shiga arishu da Sayyidina Abubakar. Shi kuma Sa'ad dan Mu'az yana bakin ƙofar ya zare takobinsa. To shikenan, saboda haka safiya ta yi, za a fara tunanin yadda za a yi yaƙi. To shikenan, abu na farko da za a yi in za a yi yaƙi, mubaraza ake fara yi. Mubaraza, wasu su fito daga cikin musulmai, wasu su fito daga cikin mushrikai. To farko ana tsaitsaye, shugaba duk yana shirya sojojin yakinsa, yana shirya su, ina kai ka zo nan ka tsaya, kai ka zo nan ka tsaya, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ana tsaka da wannan, sai Utubatu ɗan Rabi'a sai ya fito, yana kuri, yana ɗaga murya, yana kumfar baki. Ai sai ɗan uwansa Shaibatu bin Rabi'a shi ma sai biyo bayansa. Sai ɗansa Walidu ɗan Utuba shi ma ya fito. Ya fito suna cewa a zo a fara kece raini yanzu. Nan wasu samari daga cikin mutanen Madina, Sayyidina Aufu ɗan Haris, Sayyidina Mu'azu bin al-Haris, Abdullahi bin Rawaha, wa'annan ukun duk Madina ne, sai suka taso suka ce ku zo mu fara bugawa da ku. Sai Utuba yake cewa to su waye ku? Suka ce mu almajiran shugaba ne, haifaffun cikin Madina, muke so mu buga da ku don ku gane ko mu suwaye. Yace da su, in kuka kashe mu, suwaye suka kashe mu? Idan mun kashe ku, suwa muka kashe? Ba mu san ku ba, ba ku isa komai a idanmu ba. Ku koma, ya san wanda zai turo. Shugaba ya ce na gaya muku ku dawo, saboda girman kansu mala. To da suka dawo, sai shugaba ya ce ya Ubaida ibn al-Haris, kai Ubaida dan Haris, kum tashi. Ubaida dan Haris, Harisin nan fa dan Abdul Muttalib ne. Yadda shugaba yake da Sayyidina Ali, haka yake da Ubaidatu dan Haris. Kaga dan na jikinsa ya ɗauko. Sai ce ya Hamzatu, Jarmai Hamza, kai ma tashi. Malam Anauku ya ce ya Aliyu. Ya ce kai ma tashi. Imamu ya tashi malam. Shi imamu shekararsa 20 a duniya a lokacin. To shi kenan suka ce to yanzu ya fito da wa'anda za mu buga da su. To Ubaidatu bin al-Haris sai ya tari Utubatu bin Rabi'a. Duk shekaru, shekara da shekaru kenan. Wannan shekararsa ina da shekaru masu yawa shi Ubaidatu. Utuba shi ma ina da shekaru, dattijai ne. Saboda haka sai wannan ya tari dattijo ɗan uwansa. Shikenan suna fara bugawa sai aka yi ragas. Aka yi wa Sayyidina Ubaida mummunan sara a kafarsa, sai ya faɗi. Shi ma Ubaidatu bin al-Haris ɗin yi masa mummunan sara, shi ma ya faɗi. Sayyidina Hamza sai ya tari Shaibatu bin Rabi'a. Ai ko minti ɗaya bai yi a gabansa ba. To mafi bala'in shine wannan Walidu ɗan Utuba ɗin, domin shine majiyin ƙarfi da kayan sarƙa a jikinsa da bala'in kayan makamai a hannunsa, kuma ga ƙarfi da yake ji da shi.
Malam sai iyo inda imamu yake, ashe gidan mutuwa ya taho, malam bai sani ba. Ce annan aka gane wata irin baiwa da Allah ya bawa Imamu Ali. Malam, a nan gurin ba an rasa ta ina ne aka ga kan wannan yana yawo a ƙasa. Imamu ya gama da shi. Allahu akbar. To shikenan. To wannan ita ce mubaraza ta farko da aka yi a duniyar musulunci ma gaba ɗaya, da ita ce farko. To aka kwashe su, shi Sayyidina Ubaida sai da aka dawo hanya ma yana ta bashi magani, to amma a hanya dai kuma Allah ya karɓe shi. To shikenan, ya zamanto za a fara shiga cikin yaƙi, za a fara shiga yaƙi matsananci malam. To sai ya zamanto su waɗannan kafirai suna cikin wannan ruɗanin kan nasu. Ibn Abbas yake cewa sai ga shedan ya zo. Shedan fa izo cikinsu ranar Badar ɗin da tawagarsa ta shaidanu, yake gaya musu yana cewa la galiba lakumul yawma minan nas wa inni jarul lakum. Sai na cewa kar ku damu, wallahi ba wanda ya isa ya fi ƙarfin ku yau ɗin nan, ni zan tsaya in taimake ku, in ji shaidan. Suna dai jin abin da yake faɗa. Malam sai ga wahayi. Shaidan bayan ya zo da wayannan tawaga tasa ta shaidanu, sai ga mala'ika Jibril. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati. Malam ana tsaye za a fara yaƙi. Malam da wata irin iska ta taho, a masana tarihi suka ce tunda ake raye a zamanin annabi ba taba ganin iska kamar wannan ba. Da ta taho suna firgita kamar za a dare. Shugaba ya ce Jibrilu ne ya sauka da tawagarsa yanzu. Ta gaban annabi ya taho. Can ta ɓangaren daman shugaba, malam sai ga irin wannan iskar. Shugaba ya ce to ga Mika'ilu nan ya sauka. Sai ta ɓangaren hagunsa sai Israfilu ya sauka da nasa. To ba su waɗancan sai suka ga shedan ya riƙe hannun ɗaya daga cikin kafiran a lokacin, ya fuzge hannunsa. Ya ce ya na ga haka? Ya ce kai inni ara ma la tarawna, wani abu nake gani fa wallahi ba kwa ganin abun nan. To ina za ka yi? Sai ku ji da abin da yake gaban ku, ni ma ta kaina zan yi. Ce yau har kawo ta fi ƙarfi na wallahi. Malam mala'iku fa guda 3,000 a lokaci ɗaya sun sauka saboda za su yi aikin shugaba. To fa nan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dinga gaya musu, dama an yi sallah asuba a lokacin nan, ine musu lacca akan yaƙi, ina cewa ku yi juriya, amma duka Ubangiji zai isa muku da dukkan sharrunsu. To sai ga mala'iku sun sauka. To mala'ika ya zo, sai me kuma za a yi? Ya kuma lissafi ya canja. To hadaratu zatil aliyati ta zo kuma, ce istasagi suna rabbakum, ya ce iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati. Allah ya ce to ai abun ɗauka ake ƙaramin abu ne, tunda ka ɗaga hannu kana cewa Allahumma fa nasraka allazi wa'adtani, to fa wallahi na an sama. Mala'iku 3,000 ga su nan sun sauka. Kuma abinda nema izini yanzu kai ma shugaba ɗebi ƙasa ka watsa musu. Nan ya ɗebi ƙasa, nan ya kuma watsa musu. Da i watsa musu sai Ubangiji ya ce iz yuhi rabbuka ila mala'ikati anni ma'akum. Yace duk da zuwa mala'iku dubun nan wallahi ni ma sai na zo. Zan zo. To wayannan su ne mashahidu na annabi malam. Ce anni ma'akum.
Sabbitun lazina amu, ku ba shi girma, ku yi gaisuwa, ku girmama shi. Ya ce don zan zo in gaya muku yadda za a raba aiki. Ya zo da sojoji ƙwaya 300, ina zancen 300, zuwa zami mai masa aiki ne gaba ɗaya yanzu. Aka yi ko mala'ikun nan, ya ce ban turo su ba ma illa bushra, kawai don ka ji daɗi ne wallahi, amma ni ne zan yi aiki na farko da na biyu da na uku, duk ni zan kashe su gaba ɗaya. Don haka aka yi malam. Saboda haka shugaba ina gaya wa sahabban na yana sai fa na yi izini tukunna, ku saurara, saboda akwai izinin da Allah ya ce sai an zo wannan gabar za a fara yaƙin matu. Saboda haka nan fa sahibu shari'atu ma sai ya fito daga cikin arishu, ya tsaya ya jingina bayansa da ita, ke cewa da su to zan muku izini, zan ce ku afka cikinsu. To daga nan fa bayan nan sai manzo Allah ya musu izini. To suna matsowa su kafiran nan su ma suna matsowa. A nan ne aka yi ishtibaki, aka haɗu, za a raba gaskiya tsakanin ƙarya da gaskiya. Rundunar Allah za ta ware, rundunar kafirai za ta ware. A nan gurin aka yi kace-kace da su. Ubangiji ya tajalli cewa sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'uba. Wannan ru'ubu ɗin nan dukkaninsu in sun koma gida ba za su ƙara amfani a duniya ba. Allah ya kashe su gaba ɗaya, kuma ba za su iya samun dama su yi komai ba. A nan gurin sai Judi ya hallakar da kafiran nan gaba ɗayansu. Aka kashe mutum 70, aka ribace mutum 70, duk da izinin Allah. Sannan kuma shugaba ya koma cikin Madina cikin aminci, yana cikin aminci. Ubangiji yana kada masa tambarin girma, yana ƙara ɗaukaka lamarinsa, yana cewa wannan shine shugaba Muhammad da mutum 313. To sai kuma abin da ya biyo baya, wanda dole sai a haka cikin sha'anin karatuttuka za a dinga ƙarasa har a je ƙarshen inda al'amari ya da har shugaba ya dawo gida, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Da haka lokaci ya riga ya yi nisa, kuma dole saboda 'yan uwa akwai na nisa, dole a dakata a wannan guri. Allah ba mu albarkar shugaba. Shi yasa idan Allah ya baka dama, duk sanda ka je Madina ka samu ka je Badar kai kallo. Ka samu ka je Badar. Rijalu suna cewa tun daga ran da aka yi Badar ɗin nan, Allah ya sa ana buga wa shugaba wani tambari, har yau ba a daina buga tambarin ba. Har yau Allah yana girmama lamarinsa. To saboda haka ka samu ka je dan kai kallo, ka ga rijiyar da aka watsa su Abu Jahil a ciki. Shehu ya faɗa ai. Yana cewa ayasmahu sawaqi fa adnu mu'atiban li ahli alqalibil kafirina unadidu. Da ka ƙyale ni tukunan tsallaka mana in je wajen rijiyar can. Zan musu muguwar tambaya ne. Su Abu Jahil ne a ciki ai. Zan dinga cewa Abu Jahalil ati, kai dan Abu Jahil mai mugun girman kan nan, Walidun wa Shaibatun, kaji sunayensu wanda muka faɗa yanzu. Yana cewa wa Shaibatu, ya ce duk zan kira su, iz qalladuhum awfadu, ya ce liqa'un bi badarin qad usirru bi zikrihi. Yace gamuwa da aka yi a Badar, shau ya ce daɗin ta nake ji wallahi. Zan tambayi su Abu Jahil, wannan ranar ku akwai daɗi ko babu? Za su bani labari. Ba daɗi malam. Sun gamu da mala'iku. Allah ya taimaki shugaba. Kuma wannan mala'ikun na Allah, duk wanda yake taba shugaba sai Allah ya aiko su sun kashe shi wallahi. Allah ya kara masa tsira da aminci. Allah ya kara mana son sa. Wannan sirrin Badar ɗin nan, Allah muna roƙonka ka yi tajalli da shi akan duk maki da Yahudawa akan al'umman musulmi baki ɗaya. Allah duk takaɗiɗin kafiran duniya da suke wajen rusa musulunci.
Allah ka kalli ranar Badar, ka ba wa musulmi hil'a ta yau a wahalin da muke ciki a yau ɗin nan. Allah ka haɗa kawunan musulmi, Allah ka haɗa rawukan musulmi guri ɗaya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗaukaka musulunci, Allah ka ba wa musulunci karamarsa wanda yake da ita, wanda ya gada a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan iyayenmu, Maulana Shehu Al-Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ka ƙara haskaka barihinsa, Allah ka ƙara haskaka rauzarsa, duk abin da ya bari a baya Allah ka ci gaba da gina shi. Halifa Allah ka taimaka masa, Allah ka ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ka ƙara masa lafiya. Wannan zawiya ta mu Allah ya ƙara mata albarka. Yan uwa duk da muka halarci wannan guri yanzu, Allah albarkar wannan sha'ani na shugaba, Allah ka biya bukatunmu baki ɗaya. Allah marasa lafiya a cikinmu Allah ka ba su lafiya. Allah waɗanda suka koma gidan gaskiya Allah ka ji kansu, Allah gafarta musu. Yan kasuwa Allah ka taimake su, ma'aikatan gwamnati Allah ya taimake su. Akwai wanda ba su da kasuwa, ba su da aiki, Allah ka ba su abin da zai dace da su, Allah ka ba su abin da zai dace da su. Mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya, wanda suke wasiya da bukatunsu Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya biya musu. Mahaifiyar mai sunan shehi Allah ya jaddada mata rahama, mahaifiyar mai sunan shehi Allah ya jaddada mata rahama. Alhaji Kawu namu nan da ya rasu Allah ya ji kansa. Mai unguwa da ba shi da lafiya Allah ka ba shi lafiya. Dukkanin marasa lafiyar mu na wannan unguwa Allah ka ba su lafiya. Akwai Abdullahi mai fama da paralyze, Allah ka ba shi lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Iyayenmu da suka rage mana a cikin gida Allah ka ba su lafiya. Allah ka hajiya dubu Allah ka kara mata lafiya. Babu Kundi Allah ya kara mata lafiya. Hajiya Lami Allah ya kara mata lafiya. Dukkan ahalin gidan baki ɗaya Allah ya kara musu lafiya. Daga kan Shehu Man Sani zuwa sama duk wanda suka rasu Allah jaddada musu rahama. Daga kan Shehu Aliyu Harazimi duka ahalin gidan nan da suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin mu baki ɗaya Allah ya sauka mana da albarkar shugaba. Karanta Fatiha hadiya gare shi.